Abin da yanda ake kiran agent mucuci, mucuci. Kullum duk inda na ji ana irin wannan maganganun, nakan tsaya in musu bayani su fahimci ba fa wanda kuka ba aiki ya cutar da ku ba. Ga inda ake samun damuwa. In za ku yi masa adalci, sai ku kalli kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahi suna fahimta, ana fahimta. Kuma alhamdulillah, yawanci yanzu zaka ga abun ya an canja, aikin ya ɗan samu tsafta a ciki. Zai wahala a ce ka ba da aiki a ƙi ma aiki a yanzu. Sai dai in an samu akasi na system portal yana rufewa.
A wajenka kenan.
Na'am.
Kana magana alfarma da sauransu.
Eh.
A kamfaninka kana irin wannan?
Alfarma kamar?
Masalan wani zai zo ya riga, sai wani ya zo saboda ko alaƙanku da shi ko irin ai zai yi maka irin double in kuɗin da za ka ba shi. Kawai wanda ya riga sai ka ɗan ajiye shi gefe ka yi ma wancan.
Sai ka cire shi ka sa wannan. A'a, ba na yin wannan. Ba na yin wannan. Kawai abin da zai yiwu zai faru shine idan ka sai ticket, ticket shi ne yake determining tafiyanka ko rashin tafiyanka.
Kuna da ƙungiya masalan wadda tana hukunta wanda suke wannan abu?
Akwai ƙungiya.
Ko ba ta da wannan ƙarfi?
Ba ta hukunci, kawai abin da yake faru kamar Allah da ya rufe asiri.
Akwai matsala kenan.
Eh, akwai matsala wallahi.
Akwai matsala.
Akwai matsala. Shugabanninmu sai Allah ya tambaye su. Ban taɓa jin daɗin aikin da aka yi shi na yi farin ciki kamar na bana ba. Wallahi alhamdulillah.
An yi tsari sosai.
Alhamdulillah.
Maki nawa za ka ba su a cikin 100?
Ai in ana ba da 1000%, wallahi zan ba su.
A kan 100.
Eh, zan ba su 1000%. Saboda a baya abubuwan kurakuran da ake samu da abubuwan da suke faruwa, wallahi an goge su.
Masha Allah. Malam Miftahu, muna marhabin da kai a cikin shirin Rumfar Afirka Podcast Hausa. Barka da shigowa.
To, masha Allah.
Masha Allah. Wannan shiri na Rumfar Afirka Podcast yana gayyato manyan baƙi saboda tattauna al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma na yau da kullum. To a yanzu a yanayin yadda muke ciki na kwanakin hajjin nan, to muna son mu ɗan mai da hankali akan hajji.
Na'am.
Musamman mun gayyato ka matsayinka na wanda yake aikin agent na alhazai da sauransu.
Na'am.
Saboda mu ji irin yadda ake tafiyar da aikin, sannan kuma yadda ƙalubalen yake ciki, sannan kuma da irin koke-koken da al'umma suke akan irin wannan aikin.
Na'am.
Wasu suna ƙorafi, suna tuhuma akan akwai cuta, akwai waye da sauransu. Da kuma su ma karan kansu alhazai idan suka je can, wani irin mu'amala ake yi musu ta yadda za su samu su yi hajjinsu cikin ƙoshin lafiya ba tare da samun wata matsala ba.
Na'am. Na'am.
Muna marhabin da kai.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Yan uwa, muna tare da Malam Miftahu Salisu Mai Ƙaho, wanda shugaba ne ko in ce mai kamfani ne na travel agent, CEO ko?
Na'am.
Mai Ƙaho Travel. Da haka yau za mu tattauna da shi akan ayyukan da suka shafi agent da kuma alaƙansu da mahajjata da kuma alaƙansu da ita karan kanta hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON da kuma irin yadda suke kai mahajjata da kuma hidimomin da ake musu a can Makka. Sannan kuma za mu ji irin ƙorafe-ƙorafen da al'umma suke da shi akan aikinsu, me yasa, me ke faruwa, sannan kuma hanyoyin da ya kamata a ce an bi saboda a magance wannan matsala. Malam Miftahu, muna sake da marhaban da kai.
To, masha Allah, alhamdulillah.
Idan ka duba irin wannan aikin za ka ga abin da ke so in fara da shi saboda masu mu'amala da ku sukan yi ƙorafe-ƙorafe akan irin wannan aiki.
Na'am.
Me ya ja ka ka shiga cikin wannan aiki na agent?
To, assalamu alaikum. Alhamdulillah. Babban dalilin da ya sa na shiga wannan aikin, Allah ya sanya ni cikin layin ina da sha'awar tafiye-tafiye da kuma ganin menene yake kaiwa ya kawo.
Na'am.
Sai nake sha'awar Ya kamata in zama domin kawo gyara a ciki. Mostly za ka samu mutane a gefe, idan aka ce wannan agent ne, to mucuci ne. Zai wahala ka ƙirga hannunka guda 10 ba a ce duka agent ɗin da ka sani mucuci ba ne. To wannan kalmar sai take mun ciwo. Me yake jawowa ake faɗan wannan? Me yake jawowa ake cewa agent mucuci ne?
Kai a lokacin kana da alaƙa da su ne yasa idan aka faɗi haka abun yake ma zafi?
Yawwa.
Kana da alaƙa da su?
Ban da alaƙa da su.
Kafin ka fara aikin?
Ban da alaƙa da su, amma gogewa, yawan tafiye-tafiye da nake ya sanya na sami experience a kai. Har nake sha'awar a shigo a gyara. Tunda na za ka samu mutum ɗaya, biyu, 10, kowa zai ce mucuci, mucuci, to abin da akwai question mark a kai. Sai na fara tunanin, to yaya za a yi mu shigo mu kawo canji a ciki? Waccan kalmar a goge ta, a daina cewa mucuta, mucuta, mucuta. Sai na koma nake duba me yake sa wato ake cewa agent mucuci ne. Sai da na shiga sai na gane cewar ai ba wai cuta agent yake yi kai tsaye ba. Akwai abubuwan da suke faruwa wanda shi fasinja ba zai gane ba. Na farko, mutum zai zo ya ce maka yana so zai yi tafiya ko aikin hajji ko umara makamancin wannan. Wanda akwai abubuwan da ƙa'idoji ne sai ka cika su. Na farko, wani zai ce ma yau nake so in tafi ko gobe. Zai gaya ma ranarsa da kansa. Wadda idan ka koma ka duba, tunda in misali a ce international ne, tunda muna da jirage daban-daban, ba gwamnati ce take organizing abu ta ce lallai wannan da wannan lokaci kaza za su yi, wannan da wannan lokaci kaza za su yi. To mutum zai gaya ma lokacin da yake so. Ina so in tafi yau in dawo sati ɗaya ko in dawo kwana 10.
Rana kaza.
To yayin da ka ce za ka ansa masa, za ka iya. In ka duba, misali za ka iya duba masa tiket yanzu ka samu. Amma kafin ya biya ka, wannan seat ɗin ya gudu. Shi kuma ya baka.
Tun da kamar na suna abun nan ɗin shi na irin awa 24, ko yanzu baya kai 24?
Baya kaiwa. Ai ya danganta da class ɗin da ka samu. Yayin da ka samu yanzu wani zai iya cancelling. Za ka iya samun wani kuma 72 hours ma bai cancel ba. Amma in ka samu mai sauƙi, to wani awa ɗaya ya sauka. Sai ka koma za ka yi issuing sai ga cewar babu shi.
Babu shi.
Kuma ya ninka. Kai kuma ka gaya masa farashi kaza. Wanda in ka dawo za ga cewar ai ciniki kuka yi. Tunda ka duba masa, ka gaya masa, ka yadda ya yadda, ciniki ya shiga. Ko da bai baka kuɗi ba, a musulunci ciniki ya ƙullu.
Ya ƙullu.
Eh, saboda haka sai ka samu ya canja. Kuma kana so ku yi mu'amalar. Wani in ka gaya masa ba zai gamsu ba. Zai ce cutar da shi za ka yi. Zo alhamdulillah yanzu suna mutane wasu suna fahimta.
To amma a nan abin nake so in tambaya, shin idan ya zo a farko ka gaya mishi cewa za ka yi masa booking wanda kafin a biya kuɗi masalan, in ka biya za a yi tabbatar da shi. Kuna gaya musu cewa wannan booking ɗin fa ba booking na tabbas ba ne?
Yau ana wani yanzu ai mutane Yes, yanzu ana gaya wa mutane.
Zai iya canza.
Ana gaya wa mutane idan mutum ya ce duba mun lokaci kaza rana kaza, in ka duba ka gaya masa, to idan kana da lissafi za ka gaya masa zai iya cancelling in baka rubuta ba zuwa lokaci kaza. To ruwansa ne in ya yi cancel, to babu wannan magana, sai sanda ya zo sai ka sake duba masa wanda ka samu sai ka gaya masa. Shine ka'ida. Wanda a baya agent ɗin ba su da wayewar yin irin waɗannan abubuwan. Mutum zai gaya maka kuma yayin da ka zo ƙarshe dai ko ya nemo kuɗin da zai cika maka ko kuma kuɗin da ka bayar ba zai maka aikin ba.
Ka nemi ciko wurin shi.
Shi kuma ba zai cika ma ba ko ka riga ka fara aiki. Ko dai kai masa ya tafi, kai ka cika, ko kuma a asarar kuɗinsa gaba ɗaya. At the end zai kai ka kotu ya ce sai ka biya shi, ya baka kuɗi kaza, ka cuce shi, ka yi kaza, ka yi kaza. Waɗannan abubuwan su suka riƙa faruwa a cikin.
Ta bari za mu sake dawowa akan wannan matsalolin. Amma abin da yanzu mai kallo yake son ya sani shi agent, me aikin shi, sannan kuma me alaƙan shi da, tunda na ana a Najeriya akwai hukumar alhazai masa.
Akwai ta.
Me aikin shi, sannan me alaƙan su da shi?
Yawwa, wato aikin agent aiki ne wanda yake kamar ya sauƙaƙawa ita hukuma ko kuma zai zama kamar hukuma yake wa aiki. Tunda Tunda ayyukan sun mata yawa, ita mostly ita tana ɗaukar aikin haji, umara ma bata cika shiga ba, amma kafin kai za ta baka shaida ta yadda da kamfaninka, ta yadda da kai har ka je ka yi wannan aiki, tunda ita ba za ta zo ta kai ba da kai da kanta ba. To wannan yakan sa agent yana da ofis ɗinsa, hukuma ta san shi, ta tabbatar da shi, don ka ba shi aiki ba laifi ba ne. Zai yi gudanar da aikin yadda ya kamata. Shi ne aikin agent.
Kuma da kuma alaƙansu da ita NAHCON ɗin.
Alaƙar su Da ita NAHCON kenan. Ai ita za ta ba shi shaida, ya zama kamar ɗanta ne.
Amma yanzu a ayyukan a lokacin hajji, masalan ku kuna in kuka samu alhazan kukan ba su ne ko a su suke ƙayyade muku adadi masalan da za ku ɗauka ku ne za ku kai su Makka su je su yi haji, ko ya abun yake?
Eh, tana ba ai slot, kamar slot ne ake badawa. Musamman wannan shekarar kusan an haɗa kamfanoni, sai ga an haɗa kamfani uku, huɗu, ya danganta da ƙarfin kamfani. Sai a haɗa su, sai a ba su adadi kaza. Misali a ce da wannan kamfani da wannan kamfani ku haɗu ku yi wa mutum 100 aiki. Iya mutum 100. A sake ba wa'yancan haka, a haka ake gudanar da shi.
Nan ku idan ku karɓa sai ku sallama ma ita NAHCON?
A'a, ai dole ne sai ka yi aiki da NAHCON. Dole ne agent sai ya yi aiki.
Abin nake nufi, shi Alhaji ka karɓi kuɗin shi, ka yi masa visa, ka yi waye da sauransu. Waye yake da nauyin da zai sa shi jirgi ya kai shi Saudiya kuma ya kula da shi?
Agent ne. Agent ne zai kula da shi. Amma aikin haji, ko da kai da kake agent, kuɗin da Alhaji zai baka sai ka biya NAHCON wannan ƙa'idojin, tunda Saudiya ce ta hukumar Saudiya ita ta ba ta dama, ita za ta baka masauki da misali abin da ya shafi ayyukan tent, mota da sauransu irin waɗannan abubuwan. Musamman a Mina da Arfat dole sai ka biya abinci, ka biya wa duk, sai ka biya NAHCON waɗannan kuɗaɗen. Kai aikinka, kamfaninka da kamfanin da kuka yi shirka, kuka yi tarayya a Saudiya shine za su baka biza. In ka biya wannan, sannan nan ma sai ka je ka biya. Kaga kana ƙarƙashin NAHCON ɗin ne dai dole.
Suna jin daɗin aikinku? Aiki tare da ku?
Alhamdulillahi, ana jin daɗi.
Ba su matsala da ku?
Babu ƙorafi a cikin wannan, tunda ai dole ita kake wa biyayya. Ita kake wa biyayya. Kawai inda ake samun 'yan kurakurai ba su da yawa. Shi kuma daga alhajin ne. Za ga wani alhajin yayin da ya zo zai nuna maka yana da wayewa kuma ba shi da ita. Sai ya je ya faɗa wani wuri inda ba zai iya fita ba, sai ya fara tunanin ai laifin agent ɗinsa ne, agent ya yi masa kaza, agent ya yi kaza, kuma ya ƙi bai bi ƙa'ida ba. Ya faɗa wancan ramin. Daga ƙarshe sai an nemo shi waye ya yi masa aiki, tunda akwai sticker, akwai contact, za a bi sai a gane daga ina matsalar take. Kuma akan samu wasu za su zo su gaya maka cewar za su yi tafiya, don na taɓa samu. Wani amini na ne ya zo ya kawo min aiki. To wanda ya kawo aikin shi ma kuma maƙocinsa ne. Wata mata. Ashe zama za ta yi.
Zama za ta yi a can.
Zama za ta yi a Saudiya. Ashe shi ya gaya masa ba zama za ta yi ba. Ni kuma aminci na da shi na tambaye shi, ya ce ai babar wane ce, babar babar wane ce. To kaga ba magana ake ta zama ba. Matan nan da ta tafi ta je sai ta zauna.
Amma ka yi mata ta zuwa da ta dawowa.
Zuwa da dawowa sai da na yi ciko a aljihuna ma. Kuɗin da suka biya wallahi sai da na yi ciko.
Saboda alaƙan.
Saboda alaƙa. Ta tafi wallahi sai ta je ta zauna. Sai da na biya miliyan 2.5 a lokacin tara. Aka buɗe kamfanin.
Yanzu kai a matsayinka na ka riga ka yi mata visa ta tafi ta ba shi kenan kun gama ba?
Ai, dole tana ƙarƙashin kamfani.
Ko dole ka tabbatar da cewa sai ta
Ai amfanin shirka kenan. Kamfaninka na Najeriya, hukumar ƙasar ku ta baka dama, ta yi maka rijista, ta baka lasins cewar ka yi alaƙa da wancan kamfani da yake Saudiya. Su kuma dokar Saudiya, duk wanda zai shigo ƙarƙashin kamfaninsu na can, to ga sharuɗa. Ka yadda, ka yadda, ka yadda, ka sa hannu, contract ne. To yayin da wani ya zauna sai ta ci ka tara.
Kenan dole ka tabbatar da ya koma.
Dole sai ka tabbatar ya dawo. Tunda za ka gan shi a system ai. Wane wane da ya shiga lokaci kaza yana nan bai fita ba, ya yi overstaying, sai ya biya tara kaza, ko ya yi wani laifi a gani cewar ga kamfanin da ya masa visa, to sai an bi wannan abun.
Tamam. Taib, Malam Miftahu.
Na'am.
Idan na zo na ce maka ina son zan je umara ko ina son zan je hajji. Ban da passport, balle visa, amma ina da balle ticket masala.
Balle ticket.
Amma dai ina da abun da zan yi wa'annan abubuwa duka. Me matakin farko wanda za a fara da shi?
Yauwa, matakin farko zan ce da kai ka je kai passport tukunna, international passport.
Har a kai ƙarshe.
In kwatanta ma inda ake yi, ka je a yi maka passport. In kana da wani ɗan uwa da ya taɓa yi ko kuma ka san shi ya taɓa yi, in ce ka je kai passport tukunna, sai ka zo a yi maganar yaushe za ka tafi, ya kake so a yi, me kake so, me kake so, sai in karanta maka.
Ba kwa yi ku?
A ba ma yin passport. Saboda ai passport immigration ke yin passport.
A wai na nufin ka san a wani lokaci za ka iya cewa bari ni zan iya maka, kai ko ka ga ɗan abun da za ka samu a cikin ayyukan ku na agent ba sa yin irin wannan abu.
Akwai masu yi, amma dai ni ban da sha'awa gaskiya, tunda ka tsaya inda aikinka yake, ka tsaya wurin. Saboda baka san ta in ka je ka haɗa shi da wani ko ka tura shi an cutar da shi tun daga nan farko, kaga ba zai dawo gurinka ba. Amma in ka gaya masa inda ake yi, ga yanda ake, ga yanda ake yi, zai je da kansa zai gani, shi da kansa zai samu wayewa. Tun farko ya san wani mataki na farko ya fara takawa. Ya je da kansa ya ga gurin an kuma yi masa, ya tabbatar da ba cutar da shi za a yi ba. Wannan kenan. Wani kuma zai karɓi kuɗin passport ɗin. A ta ce ma za a yi, za a kira ka, za a kira ka, lokacin ya wuce. Bukata ce da shi ta ɗan lokacin yake so ta biya.
Ta biya,
Eh, to ya karɓa, kai kuma zai ta gara ka har lokacin da yake so ya samu, sannan ya kirawo ka ko ya je ya bayar a yi. Duk yana faruwa.
Tai bayan ya gama passport, in ya gama sai ya kama ka.
Sai ya gama, in ya ga ai sai ka je dole an yi maka thumbprint, an ɗauki hotonka. Da ne ake yin passport ba sai ka je ba, kawai hoto za ka bayar, za a kawo ma passport a gida. Amma daga baya da aka zo da tsare-tsare, e-passport ne, waye, abubuwan dai alhamdulillah, masha Allah.
Tai daga nan sai wani mataki?
Eh, bayan ka yi passport sai ka zo ka faɗi da maulidi kake so ka tafi ko da azumi kake so ka tafi ko aikin hajji kake so ka tafi. To wanda kake so daga ciki sai a tambaye ka, sai a gaya ma. Idan da maulidi ne musamman bayan aikin hajji.
Ita umaran tana da lokaci a maulidi?
Eh, akan yi da maulidi. Majority yanzu mutane sukan an maida maulidi ma kamar lokacin shiga umara. Dan ba kowa ya damu da ya tafi da azumi ba saboda ta yi tsada. Amma da maulidi za ga kamar sannan ne ake shiga umara ma yanzu.
Kenan ku yanzu kuna da Season uku a wajen ku.
Season uku.
Lokacin maulidi da azumi Da kuma aikin hajji.
azumi, sai aikin hajji.
Amma me yasa kuka sa maulidi a ciki?
Abin da ya sa aka sa maulidi, yanzu kaga bayan aikin hajji, kafin hajji ai ba sa ba da bizar umara. Sai aiki, sai hajji kawai. Biza duk wanda ya shiga Saudiya aikin biza hajji suka ba shi. Saboda haka ba za a baka umara biza ba. Amma bayan aikin hajji watan ya mutu, sukan buɗe system, duk wanda yake da shirye-shiryen zai aiki za a ce ka je ka biya kaza, ka yi kaza, ka gyara takardunka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Yayin da ka cika ƙa'idoji, to za su baka passport. Za ka fara aiki da system ɗinka tunda kana da rijista, hukuma ta san da kai, ta tabbatar da kai, sai a baka dama ka je ka yi gudanar da aikinka. Shi ma yanzu akwai wani tsari da suke Saudiyar, tunda mutane a baya na san mutanen Lagos suna da wannan tsarin. Bayan da za a yi mutum individual ya zo ya ce zai yi tafiya shi kaɗai, sai sun yi grouping aƙalla mutum 20, 30, 50, sai sun tara mutane lokaci guda, aikin ya fi tsari. A tafi a tare, a dawo a tare. Shi ne. Wanda mu daga nan, a nan za ka samu kowa so yake shi independent ne.
Ya je shi kaɗai.
Shi ya tafiyarsa, ya je abin da zai yi. Ba zai yadda ya shiga tawaga ba ko ya ma a aikin umara. Amma aikin haji wajibi ne, dole sai Tawaga.
tawaga. Taib, a nan yanzu mutum ya zaɓi lokaci wanda zai tafi.
Na'am.
Taib, ya kuke iya fitar masa da visa masalan ta zuwa? Sannan meye sharuɗanta kafin mutum a bashi visa?
Eh, sharaɗin kafin a baka visa ya kasance dai ba zama za ka yi ba. Ibada za ka je ka dawo. Na farko kenan. Dan akwai waɗanda za ka samu akwai agreement, suna da agreement. In ka zo ban san ka ba, ko ban san wani naka ba, in ka ɓace ban san ina zan samu ka ba, to ba zan ma aiki ba ma. Sai ka kawo garantanka, ka sa hannu, ya sa hannu, ya yadda in ka zauna ko wani abu ya faru, to zai biya wancan tara da za a ci. Ya yadda ya sa hannu, to alhamdulillah. Amma ban san ka ba, ba zan ma aiki ba. Sai na san ka ko na san wani wanda ya san ka, kuna da alaƙa, sannan a gudanar da aikin. Saboda mutane suna ɓoyewa. Kuma yayin da aka samu wannan.
A ina suke ɓoyewa?
Eh, ba za su gaya maka, ba za su gaya maka cewar zama za su yi ba. Eh, sai ka yi musu aiki sun tafi. Shi kenan ka nemi mutum a system ka rasa. Ya ja maka asara.
Shi ne ake cewa wani lokaci idan suka je can ko passport ɗin nasu ma ba su tsaya su karɓa, kawai sai su shiga cikin gari.
Ba sa karɓa. Ko in ya karɓa ma Wallahi akwai su.
Kuna da irin wannan da yawa sosai?
Ana samu.
Kenan wannan su ne da wannan matsalan, ba agent ba.
Su ne suke jawo Ba agent ba ne. Ai fasinja ne. Ko kuma wani yana son ya cutar da kai a cikin mutanenka ko abokananka waɗanda kuke mu'amala. Tunda an san wannan kamar wani abu ne wanda yake na cutarwa. To ya zai sa ka a cikin damuwa? Sai ya kawo maka mutum kamar harka ya kawo ta arziki. Kuma ya sani shi. Sai yayin da ka shiga abin ya faru, sai a fara tunanin kai ba kai tunanin wane zai cutar da kai ta wannan layin ba.
Kana nufin abokan aiki?
Hulɗa, Abokan hulɗa. Za ga mutum yana aikin Sosai.
Da niyyan cutarwa?
Yana aikin, kana aikin, amma shi aka kawo aikin saboda zuciyarsa bata nutsu ba sai ya sa ka kai. Shi yana so ya tsira da nasa kamfanin. Kai kuma in yana son ya durƙusar da kai sai ya baka aikin.
Kuma ya san akwai matsala a ciki.
Wallahi sun sani, Wallahi sun sani.
Ka haɗu da wannan?
Na taɓa, ai na fara baka labarin kusan hakan.
To ya aka yi ka tsallake?
Wato ai daga ƙarshe tun da na biya sai na ajiye maganar. Mun ta bibiya har wato wani case ne ya nemi ya dawo kaina. Bayan an ce sai na biya wannan miliyan 2.5, na yadda zan biya. Sai wani yake cewa ka je ka ƙarar su. Da muka je muka yi ƙara, wanda ya kawo mun, tunda yana ganin shi ba zai cutar da ni ba. Yaya wancan shi ma maƙocinsa da ya bashi ya gaya ma ba zama za ta yi ba kuma ya mana haka. Sai shi ma yake ba da labari, ai wata ce a wani ƙauye suka bashi aikin. Kaji, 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 shi ya ci riba, mu muka yi ciko. Muka tafi garin ɗauko samun bayanai. Da muka je sai muka samu mahaifiyar wani dagaci ce a garin Gaya, a cikin garin Gaya wani gari.
Ana Kano.
Kano, eh. Muka je muka yi magana kaza, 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 sai suka ce su ba su ma san inda take ba. Don haka alhamdulillah Allah ya kawo mu, sai mun gaya musu mun ma kai ta Makan ko ba mu kai ta ba. Ka ji fa wani tashin hankali. Na yi shiru.
A yanzu suna son su ɗora muku,
Eh, wai su kama mu ma.
Cewa ba san ma inda
Eh, ba su ma san mun kai ta Makan ko ba mu kai ta ba. Tunda dattijuwa ce. Akwai, kafin ta tafi akwai matar da na haɗa su, na ce da Allah ga wancan nan ku tafi kaza. Ta ce tun a cikin jirgi ita ta gaya mata ba za ta dawo ba. To ta ɗauka mun san haka, da ba za ta bar ta ta yi nisa ba.
Za ta gaya mu.
Za ta gaya mana. Ta ce wallahi tun a cikin jirgi ta gaya mata ita ba za ta dawo ba. Sai da ake case ɗin na aka kira ta sai take faɗar wannan zancen da suka ai sai ta ɗauka wai ai mun san zama za ta yi. Ce wallahi ba mu sani ba. Ƙarshe dai ni ne asara. Abin ya zama kai ta zuwa kotu, za a yi, ya za a yi, naga ana nema a dawo da wani zance, in an koma ƙarshe za a ɗaure ka, sai a nema a ɗaure ka.
Kuma a hana ka ma aiki.
A hana ka, eh. A ɓata sunan kamfaninka, a ɓata ka.
Kawai sai ka biya miliyan
Wallahi sai na haƙura, na biya kuɗin, muka ci gaba da mu'amala.
Tayyib Malam Miftahu, a yanzu mun zo an yi maka visa.
Na'am.
Idan ka zo musamman ma a lokacin hajji ko umara, Yani yanzu fasinjojin da kake da su, kai ne za ka yi musu jirgi ka kai su, ko a'a za ka haɗu da 'yan uwanka wanda kuke aiki tare da su, musamman idan ya zama to adadin bai kai wanda za ka iya Aiwa, masalan.
Bai kai wanda za ka ɗau mota guda ɗaya ba. Alhamdulillah, yanzu mutane sun fahimci idan kana da mutum 10, wancan yana da biyar, wancan yana da 15, akan haɗu a yi group. Ana samun sauƙi. Instead a ce mutum biyar ɗinka da za su tafi, abin da za ka kashe wa wa'yancan mutum 40 daidai yake da abin da za ka kashe wa mutum biyar. To ana samun fahimta yanzu, maimakon ka kashe kuɗin a haka, wane yana da 10, wane yana da biyar, wane yana da kaza, sai mu haɗu, sai a raba. Ka biya na mutum kaza, ka biya na mutum kaza, an samu sauƙi sosai.
Wannan umara kawai ake yin wannan?
Umara ake yi.
Amma hajji kuna ba ita NAHCON ne?
Aikin haji, Eh, aikin haji na gaya maka NAHCON ita take da alhakin ta baka adadin abin da aka baka slot, adadin abin da za a baka, ko mota ko shema ko abinci ko waye, shi za su baka adadin wannan.
Abin da ke
Shi ma na gaya maka sun bana an haɗa kamfanoni ne. Wani kamfani uku, wani biyu, ya danganta da yanayin ƙarfin ya fasinjanka. Haka aka ba da slot ɗin.
Na'am. Tayyib, Malam Miftah, bari mu dawo akan daga cikin abubuwan da ake ganin kamar akwai irin abun da bai dace ba a cikin aiki. Sai a lokacin da za a fitar da sanarwa masalan talla ta kamfani masalan. Sai ga ana sayo abubuwa, motoci da za su dinga jigila, wurin zama funduk, hotel, da kuma abincin da mai umara ko mahajjaci zai ci masalan idan ya je. Amma idan aka je sai a ga akasin haka. Me ke faruwa?
A aikin hajji ne wannan yake faruwa. A baya shi ma. Bana alhamdulillah ban je ba, amma dai a haka muna kallon yadda ake gudanar da abubuwan. Wallahi na ji daɗi. Tsarurrukan da aka yi bana, alhamdulillah. An samu canji kusan, ba zan ce 100% ba, amma 70% an samu canji. Duk wanda zai je aikin hajji bana, in Allah yadda in ya dawo aka tambaye shi zai ce alhamdulillah. Ya yi ibada cikin nishaɗi, cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi, ya gamsu da abubuwan da aka yi masa alkawari an cika su. A bana, a baya akan samu za a ce za a baka abinci kaza, za a yi kaza, za a girka abincin ma ba zai ciwu ba. Wallahi sai dai ka zubar. Ba za ka iya ci ba, kuma ka biya. Sai dai ka sake ɗauka wani kuɗinka ka sake siyi. Ko kuma a sami, da akan samu mutanenmu suna yin girki a can. Za ka samu abincin siyarwa riyal 5 ya ishe ka, ka ci ka ƙoshi mai daɗi. To amma yanzu sai ka sa riyal 25, riyal 50 kafin ka samu abincin da za ka ci yana da taste, ka ci ka ƙoshi. Kuma sai ka ci sau biyu.
Ka ji daɗin shi.
Eh. Sai ka ci sau biyu.
Kuma akan cewa za a yi maka wannan abu a duk cikin kuɗin da ka biya.
Za a yi maka, Za a yi maka. Za a baka abinci da safe, aikin haji kenan, za a baka da rana, za a baka da daddare. So
Daga cikin kukan da suke kuma akwai matsalan wuri.
Wurin zama.
Sai ga a ce a nuna maka wata anguwa masha Allah, sai kuma in ka je can sai a kai ka irin anguwar takari da suke ce masa.
Yes, abin da yake faruwa wannan shi kuma wallahi na yi experiencing akan wannan abun. Na farko, kana expecting za ka yi wa mutum 100 aiki, ka kama hotel, ka biya, sai ka samu mutum 200 ko mutum 150. Kaga baka da wurin mutum 50. Kuma the same package ka yi, sai ya zamto lokacin shigar su lokaci guda ne, ko ɗan tazarar bai da yawa. Still dai baka da vacancy da zaka zuba wa'incan. To sai ka fara tunanin ina za ka samu, kuma lokacin an riga an siyar babu.
An siyar, eh.
To sai ya zama ko ina aka samu sai a ajiye Alhaji ai ta bashi haƙuri. Wani ma ba zai baka haƙuri ba tunda ba za ka gan shi ba. Kawai dai ka zo to ka zo, wani kai shi guri kaza, nemi wani guri ko wani ma sai ya raɓe, Ba za ka gan shi ba.
shi ba.
Ya taɓa faruwa a kaina. Kafin lokacin bana Aikin. Muka je Saudiya, za a kai mu hotel babu. Ina ne muka yi ta gararan ba kusan kwana 3 ba ɗaki.
Sai kwana a harami kenan.
Wallahi tallahi sai dai a gefen ban ɗaki nake ajiye, dama bana ɗaukar jaka. In ajiye riga ƙwaya biyu ce a leda, in ajiye ta sai ihrami na in saka. Da na shiga Madina na ɗauko niyyata na taho, na zo Makka, to shi kenan ina bakin harami. Tun kafin ma a yi wannan gine-ginen. Lokacin da za ka samu kafin a gina wannan sabon gurin da aka yi.
Na'am.
Hanya ce ta titi ne ya taho ya kewayo bayan harami. Sai tsaunuka. Gurare daban-daban. Tun ana haji lokacin ina jin da biza da ticket da waye wallahi 33,000.
33,000?
Yes. Za ka yi umara.
Kai.
Saudi Airline.
Tirƙashi.
To amma yanzu sai ka sa miliyan 3.
Wai.
Miliyan 3 ko miliyan 3 da wani abu.
A lokacin ne 30,000 da wani abu shine wannan abun ya faru a gare ka?
Shi ne, a wannan lokacin ne.
A lokacin dama ka ce kana da sha'awar yawo.
Eh. Bayan faruwar wannan abun, akwai bana mantawa. Mun taho daga Madina sai muka haɗu da wani Bamisiri. Shi kuma bai taɓa zuwa aikin haji ba, ai bai taɓa zuwa umara ba.
Umara.
Lokacin umara na je ba haji ba ne. Sai muka haɗu da shi daga Madina zuwa Makka. Bai da masauki shi ma, bai san komai ba. Kawai dai kuma ya kai shekara kusan 50 da wani abu a shekarunsa. Shi ne zuwansa na farko, ni kuma na jajje a lokacin. To haɗuwar da muka yi yana ɗan jin turancin da nake iya yin magana da shi. Haka. Sai ya nemi da Allah zai ajiye jakarsa a hotel ɗin da nake. Sai na ce ba damuwa. Muka taho da shi, na je na kama hotel tun da ban samu wancan ba. Na kama hotel kusa da harami ba nisa. Muka ajiye jaka muka zo muka yi umara.
Ko Darut Tauhid?
Ba Darut Tauhid ba ne, can gefe ne. Lokacin ai Darut Tauhid an gama shi kenan ina jin. An gama aikin gurin.
Lallai, an jima shi.
Eh, an jima. Muka taho da shi muka yi umara, muka zauna nan bakin harami, wallahi nan ya ɓace mun mutumin nan.
Eh?
Kayan nan ya ban sake ganin sa ba har yanzu.
Baka sake ganin shi. Subhanallah. Kayan shi kuma suna nan.
Kayansa suna hotel ɗin. Ni ma ai da na dawo hotel ɗin kayan yana hotel ɗin. Zan yi sati ne lokacin. Wallahi sai wani abu ya dawo da ni. Saboda 20, azumi na 27, kawai sai na ce Najeriya zan dawo.
Ka gama Lailatul Qadr ɗinka.
Na gama, Eh. Sai na dawo. Kuma bayan sallah zan dawo aƙalla da sati ɗaya. To wannan abin da ya dawo da ni Najeriya, sai na dawo ɗakin jakarsa tana nan. Ni kuma ba zai iya dawowa gurin ba. In na tuna wannan abun yana cikin wasu abubuwa da suke ɗan so samun rai.
Ma yanzu tun da ci gaban ga kafofin sada zumunta, wataƙila in ka ɗan yi sa'a la'alla za ka iya samun shi.
Ina.
Shi ma wataƙila zai iya tuna.
Ina.
Ko shi a lokacin shekarunku ya girme ka?
Ya girman sosai. Ya girme ni sosai.
Kaga yanzu kai ma yanzu ka haura 60 ko?
A ina, tukunna, tukunna, Allah na tuba, astaghfirullah. Ai, alhamdulillah.
Matasan nan ko 'yar furfuran wahalan nan ko ta tunani in ta zo sai kai ta gani cewa ya aka yi ta
Sai dai wannan furejar Najeriya, Allah na tuba, astaghfirullah. In ka duba kaina gaba ɗaya ya zama fari saboda tunani.
Eh, tunani.
Ba ka da wani aiki sai tunani. Kullum ƙalubale.
To Allah ya sare.
Amin.
Da Malam Miftahu, a irin wannan matsalolin da suke faruwa masalan.
Na'am.
Kai a matsayinka da ka zo kana son ka ga cewa ka magance irin wannan abubuwa saboda kallon da ake ma agent ya bambanta a da da ake musu kallon kamar suna zamba cikin aminci, mara gaskiya. Me kai na ganin ƙoƙarin cewa ka gyara abubuwa?
Wallahi, alhamdulillah. Yayin da na shiga, na yi ta ƙoƙarin duk inda na san akwai wata matsala da wuraren da ya kamata, tunda za ka zauna cikin mutane, ka ji an ce ai wane ya yi kaza, misali kamfani kaza ya kai mutum ya ajiye ko ya yi kaza, ana irin a ɓata shi. Ni kuma in person na san mutumin ba zai ba. Kawai dai an samu akasi, nakan tsaya in yi bayani, ba fa laifinsa ba ne. Ga abin da yake jawo wani abu ya faru, ba yanda zai yi, tunda bai wurin.
Kuma kai da aka ɗauko ka sai kai ta ikirarin ka biya kuɗinka, an cuce ka, an yi kaza, an yi kaza. In ka koma kuɗin da ya bada, wallahi ba zai serving abin da aka yi masa ba.
A nan me ke jawowa wanda kake ganin cewa shi agent ɗin ba laifin shi ba ne?
Yawwa, abin da ya sa nake cewa ba laifin agent ba ne. Za ka samu wani za a zo a bashi inda aka ce za a bashi, za a bashi amma sai ce bai ba. Ko kuma ɗaki ne mai gado huɗu ko biyar, shi sai ce shi ba zai shiga ba.
Za a sa ku.
Ya za a haɗa ni da wanda ban san shi ba? Ya za a haɗa ni da kaza da kaza da kaza, irin waɗannan abubuwan. Ko kuma an baka ɗaki wanda yake wasu wuraren za ka ga tsofaffin gini ne, za ka samu ɗakin daban, toilet ɗin yana falo, kamar a falo yake. To shi wani ba zai gamsu ba. Duk yanda za ka yi ko ba zai karɓa ba.
To a nan kuskuren kenan shi agent ne da shi ya san, ai shi ya san wannan a wurin zai sauke.
Abin da yake faruwa tun asali, muna samun damuwa da mutanen da suke zaune a Saudiya.
Rashin bayani.
Ka yadda da mutum tunda ba kai za ka je ka kama wurin ba.
Kana da wakili a can wanda za ka sa.
Kana da wakili wanda ka yadda da shi, ka ba shi amana, yi mun kaza, yi mun kaza, yi mun kaza. Suna iya yin su. To amma idan abin ya ƙure, kamar wancan zancen da muka yi na baya, na cewar ana karɓar kuɗin wani a yi amfani da shi kafin ya zo buƙatar abin da yake buƙata. Kana tunanin za ka samu wani abu kafin ka yi, sai kuma ka faɗa rami.
Sai su ɗan maƙale.
Yawwa, to yayin da su ma suka biya kai komai ko suka sa wani a ciki kafin naka ya zo, to ba za su iya tashin wanda yake ciki ba.
Kenan dama wurinka ne. To su, aiwa, sai suka sa wa'ansu.
Ka siya. Sai suka sa wani da ya zo, suka karɓi kuɗinsa.
Akan cewa za su
Eh, suka karɓi kuɗinsa kafin naka ya zo. To yayin da naka ya zo, shi kuma ba za su iya tashin wanda yake ciki ba. Sai su nema masa wani kusa da wannan ko kuma akasin wannan. Duk yana shi ne abun da yake jawo wannan damuwar. Za ka samu shi wanda ka ba aikin asali ba laifinsa ba ne. Ya yi iya abin da zai iya yi, ya kuma tura.
To amma nan ka faɗi wata magana wadda kake cewa zai karɓi kuɗinka, yana ganin akwai waɗansu abubuwa da yake so ya ɗan taushe su kafin ya gama maka hidima.
buƙatarka.
To kuma lokacin da ya ɗiba maka sai ya zo ya ƙare, baka ƙarasa ba.
Baka gama naka ba, shi kuma baka yi masa ba.
To wannan ramukan da kake ta faɗa, wani irin ramuka ne mutum yake faɗa a cikin shi?
Duk su ne su ne kurakuran. Yanzu misali, mutum ya zo ya baka kuɗinsa yana so zai tafi wannan watan ko ƙarshen wata misali. Sai kake tunanin kana da chance kana da wata buƙata a gefe da kake so ka gabatar da ita. Kuma ya riga ya biya. Maimakon kai masa aikin da ya baka, to sai ka faɗa wancan. To kana faɗawa sai Allah ya jarrabe ka. Ka kasa ƙarasa wancan ɗin, kuma shi buƙatarsa ta zo. To a nan sai ka ga an samu damuwar da zai ce ka cutar da shi ko wani abu makamancin wannan. Yana faruwa. Wannan shine rami na farko. Sannan rami na biyu, kakan siya wa mutum tiket lokacin tafiyar, ka riga ka siya, shi kuma ya zo ya ce ma shi a canja masa, baya son wannan ranar. Wata rana yake so daban. Wanda abun in ka tashi canjawa zai zama sai ka cika wani kuɗi, shi kuma ba zai cika ba.
Sai an ɗan cika tara.
Ko kuma a samu ba magana ciko ba, ya dawo ya ce maka ya fasa. Kuma ka sai tiket.
Ya yi cancel ɗin tafiyan gaba ɗaya.
Yawwa. Tiket ɗin akwai wanda in ka siye shi ba za a dawo da kuɗi ba. Akwai wanda in ka siye shi za a iya dawo maka da wani abu a cikin kuɗin. Akwai wanda kuma in ka siya dole sai ka hau shi. Ko kai asararsa gaba ɗaya, ba dawo da kuɗi, ba canjawa, ba wannan.
Canji, ba hawa.
Eh, kawai in ka rubuta, ka rubuta sai ka tafi. Sai dai in ka fasa to ka yi asarar kuɗinka. Duk suna cikin abubuwan. Ana samun wannan.
To yanzu wannan ai ille daga ina ganin idan aka zo kuna ba da wannan abu bayanan a rubuce mutum ya karanta, ko kuwa kawai wani yana bayanin wani bayan?
To, gaskiya ba kowa ne yake yin bayani ba. Ya ce in ka zo na duba maka tiket yanzu, in fa baka rubuta shi yau ba, tunda akwai time a jiki. Yana baka wani awa 2, wani awa 6, wani kwana ɗaya, awa 24, har ana samun mai 72 hours. In baka rubuta ba zai cancel. Ana yi wa wasu bayani, wasu sukan yi bayani, amma wasu ba sa yi gaskiya. Saboda kawai suna ganin cewar na ka ce in duba ma, na duba ma. Kuma yayin da ya ga dama, ran da ya ga dama sai ya sa ma kuɗi. Ba ma bayani, kawai shi ya biya.
Shi agent zai biya maka.
Shi fasinja zai ce ka duba masa, ka gaya masa. Bai zai baka kuɗin lokacin da ka duba masa ka rubuta masa ba. Sai daga baya kawai tunda ka gaya masa kaza ne, yayin da ya samu dama sai ya tura ma kuɗi. Yana tura ma kuɗi, in ka duba system sai ga abun ya canja. Wani zai gaya masa cewa to abun nan ya canja. Wani kuma zai ce in kana gaya masa zai ce shi abun da ka gaya mun shi ne. Kaza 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 kaza, ba zai gamsu da cewar a'a, abun nan ya canja ko ya ƙaru ko ya ƙasa, tunda shi ma in ya ƙasa wani zai gaya maka abun nan ya yi ƙasa ya zama kaza ne yanzu a yi, sai ya tambaye ka, sai ya tabbatar da ka gamsu, ka gamsu a yi shi.
Saboda ko da an samu matsala
Ko da an samu damuwa ya san ya gaya ma ya kuma jaddada ma. Dan zai wani sai ya tambaye ka ya kai sau biyar. Tambaya kusan iri ɗaya, tabbatar ka tabbatar ka gamsu. Shine.
Ba wai ya san cewa irin baka san tambayar da kake masa saboda
ya san, saboda ya tabbatar yana da hujja. Shine.
Ta bari mu dawo a Saudiya wanda kuke mu'amala da su kamar wakilai na can. Kuna mu'amala da ɗaiɗaikun mutane ne ko kuma a kamfani kuke mu'amala da shi? Sannan idan ɗaiɗaiku ne shi ne ya fi ko a mu'amala da kamfani wanda ko da ka samu matsala dai ka san inda za ka je haƙƙinka ya fito.
Eh, wato abin da yake faruwa yawanci duk wanda zai mu'amala da wanda yake Saudiya kusan ce maka kamfani ne. Amma inda ake samun ɗan canji shine mutanenmu mafi akasari waɗanda suke da kamfanonin a Saudiya za ga Larabawa ne. Ba sa jin Hausa, wani baya jin Turanci. To dole sai ka haɗa da mutanenmu wanda suke zaune mazauna can. Su suna jin Larabci, sun san ya za su yi maganganu da su, sun san ya za su ce kaza, su yi kaza, su yi kaza a tsakaninsu. Su suna yi wa wancan kamfanin aiki, kai ma kuma suna taimaka maka wajen gudanar da fasinjanka yadda ya kamata. Shi ne, amma duk kamfanonin za ka samu na Larabawa ne. Kawai ana amfani da wa'annan wajen gudanar da aikin yadda ya kamata ne.
A shi abun nan idan kamfani ne, so zai wuya a ce kana buƙatan hotel na mutum 20, 30, 40. Ya je kuma bayan ka kama ya je ya sa maka wa'ansu wanda ba naka ba. Kuma in lokacin nakan suka zo ya zamanto ba wurin da za a sa su har ya je ya kama maka wurin da ba shi ya dace wa da alhazanka ba.
Yawwa, wannan ya sa hukumar Saudiya har tara take cin wa'annan kamfanoni. Kana sauka yanzu Jidda ko Madina, akwai wasu wakilan gwamnati za su karɓi fasfot ɗinka su ga wani kamfani ne ma biza. Suna dubawa na farko in bai kawo maka motar da za ta kai ka hotel ba, za a ci shi tara. Ya san za ka zo da ticket number da waye duka akwai a ƙasa don kar ma ka tsaya a airport ka cike musu guri ko wani abu makamancin wannan.
Kuma ya ƙyale.
To idan bai kawo motar da ta ɗauke ka ba za a ci shi tara. Idan ya kai ka hotel, tunda ba zai baka biza ba sai ka biya wannan. Shi ma to zai baka, in bai baka a hotel ɗin ba shine amfanin wannan mutanen namu. Su kuma sai suke haɗa kai da wannan Larabawan tunda ba sa fahimtar me ake yi. In mutanenmu sun zo ba sa jin yaren da suke yi, su ma kuma ba fahimta suke yi ba. Sai ka samu su suke gudanar da aikin. Ko da da kamfani kai Balarabe ne, su dai zai bawa. Yaye yaye wallahi bai sani ba. Haka ake gudanar da aikin.
Kawai tun da kai ba yaren kake ji ba, mutanenmu kawai sai a ce to ai kawai a kai shi wuri kaza.
Eh, a canza ka a kai ko a ɗauko ka wancan yana da vacants na gado biyu ko ɗaya, wani ina da mutum kaza shikenan to ba ni kaza.
Ba ni kaza.
Abin ya zama cuwa-cuwa.
Tayyib, yanzu kai da tun da dama ka ce ka zo gyara ne. A irin wannan abubuwa me ka gyara a ciki?
Alhamdulillah. Abin da yanda ake kiran agent mucuci mucuci. Kullum duk inda na ji ana irin wannan maganganun nakan tsaya in musu bayani su fahimci ba fa wanda kuka ba aiki ya cutar da ku ba. Ga inda ake samun damuwa. In za ku yi masa adalci sai ku kalli kaza da kaza da kaza da kaza, wallahi suna fahimta, ana fahimta. Kuma alhamdulillah yawanci yanzu zaka ga abun ya an canja, aikin ya ɗan samu tsafta a ciki. Zai wahala a ce ka ba da aiki a ƙima aiki a yanzu. Sai dai in an samu akasi na system portal yana rufewa.
A wajen ka kenan?
A'a, generally.
Generally.
Eh, na ai tunda daga kaman saba ne na Saudiya, in sun buɗe system, duk wanda yake da aiki akan system zai sauka. Wanda bai sauka ba, to zaka samu ba wai matsalar wannan kamfani ne ko wannan ba. In general ne, abin yana shafar kowa ne. Shi ne.
Sai a can har yanzu dai baka ba an sa kai tsaye ba.
Na
Su wanda kuke mu'amala da su, wakilanku na can Saudiya wanda suke ga duk da ka faɗa cewa ita hukuma kaza, kai a karan kanka ya kake mu'amala da irin wannan mutane?
Da mutanen?
Ko baka samu irin wannan matsala?
Ani ba na samu saboda sun fahimce ni. Kusan kafin in tura maka mutum, zan gaya ma ina da fasinja kaza zai sauka lokaci ka, zan tura maka bizarsa, ticket. Nakan sa ka kama masa hotel saboda mafi akasarin jiragenmu daga nan Afirka sukan shiga Saudiya ne cikin dare. In Jidda suka sauka, kafin ka shiga Madina lokacin da hotel, shi kuma hotel yana farawa ne daga ƙarfe 2 na rana zuwa 24 hours da to za ka ga in ka sauka a baya ajiye mutane ake. Sai an yi sallar la'asar ma ake zuwa, an share hotel, an yi waye, sannan a ta zuba mutane. Ka wuni a hanya, ka waye gari, ka shigo, ba a baka ɗaki ba, ka yi bacci a reception ko ka tafi masallaci, kana ta ɓacin rai. To sai muka ga cewar ya kamata wannan ranar da fasinja zai taso, ko da awa 1 ta rage masa ya shiga hotel, ya zama yana cikin kwana guda. In ya zo ɗakinsa yana jiransa dama. Ko awa 1 ya shiga yi, alhamdulillahi, ya zo ya wuce ɗakinsa. Kusan alhamdulillah haka ake gudanar da wannan aikin na azumi successful, babu damuwa. Duk wanda ya sauka zai wahala ka ji ya kira ka ya ce ma ba a bashi ɗaki ba ko bai, kafin ya je an tura masa mukullin nambar ɗakin da zai shiga. In ya je kawai ya wuce, ba ruwansa da reception ko wani waye da sauransu.
To abin da ya shafi ɓangaren sufuri da sauransu a can ɗin, ku ne kuke ba mutum shi ko mutum shi yake da kanshi?
Mu muke badawa. Amma akwai wanda mu muke badawa tunda already a service ɗin da ya biya, ya biya da mota. In ya sauka Jidda akwai mota da za ta kai shi zuwa Madina. Idan ya sauka Madina still akwai mota da za ta kai shi hotel. Duk ya biya a cikin service ɗinsa na visa da ya biya, visa fee. Saboda haka muna da tsari, idan ka sauka kamar yadda muka yi a baya na gaya ma, za ka samu wancan yana da 10, wancan yana da kaza, motar nan tana ɗaukar mutum 52. To kai kuma baka da mutum 52 da suka tafi a same day. Sai a haɗa da wancan da wancan da wancan a biya musu kuɗin mota, a biya wannan bus ɗin da za ta zo ta kai su hotel. To ka samu sauƙin kuɗin da za ka yi, wanda in mutum ɗaya za a ɗauka sai an biya riyal 700. Idan kuma mutum ɗaya ne a wannan bus ɗin da za ka biya, za ka biya riyal 50. Kaga cost ɗin ya yi ƙasa sosai, an samu sauƙi musamman yadda rayuwar ta yi tsada yanzu a Saudiya. Za ga in ka lissafa kuɗinmu duk riyal ɗaya naira 46. Riyal ɗaya in za ka ci abinci na riyal 10 sai ka sa 4,600. Kuma ba za ka samu abincin riyal 10 ba. Sai dai in na mutanenmu haka. Shi ma yanzu yadda aka ce suna ta rurrushe guraren ana koran mutane, abincin zai zama ya yi wahala.
Ba daman da za su yi wannan abubuwan. Tayyib, abun nan daga cikin abun da ake ƙorafi wani lokaci, za a ga za a ce jirgin ka masalan zai tashi a jihar Kano. Wani sai ya zo saboda yana da wani matsayi da sauransu. Sai a nema mishi, sai shi a yi masa wannan alfarma a bashi kujeran wanda shi asalin ya riga ya biya. Shi kawai sai a jefa shi a wani wurin can daban. Inda shi ba Ba nan ya kamata ba.
Inda ba nan ya kamata. Wannan abun da nake kalla matsala ce ta shugabanninmu. Ya kamata a ce duk matsayinka in har kana so, to ka bi yanda wancan yake ƙasan ƙasanka. Ka yi haƙuri in matsayin ya zo abun ya same ka a haka, ka karɓa. Ba wai dan kai ka isa ko kana jin kai wani ne ko kana da dukiya ko kana da wani abu, saboda baka san waye shi ba a wurin Ubangiji. Kai yayin da ka zo kake wasu abubuwa, dan ya taɓa faruwa a kaina, muna za mu dawo wata rana. Akwai wani shugaba a lokacin, ba zan faɗi sunansa ba, ya biyo da tawagarsa. Mun kwana tun ƙarfe 8 na dare. Muka sa layi. Za a yi checking, za a yi mana checking.
Muna kan layi tun 8 na dare, wallahi har ƙarfe, har azahar. An cakuɗa gurin, amma shi yana tahowa, bana jin ranar tafiyarsa ce. Ya taho da tawagarsa ru suka wuce. Muna zaune na kalla, mu biyar ne, akwai wasu dattijai, ina jin mutum biyu sun mutu ma a cikinsu.
Allah ya ji kansu.
Tare muka yi, amin. Muna zaune na ga hayaniyar da take gurin, na ce, "To Allah, ga mu gare ka. Duk yanda kai da mu daidai ne. Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Na miƙa lamarina da Allah saboda na san in na je kokawata da ƙarfina da waye, wallahi ba zan tafi ba. Ba abin da zai yi. Wallahi sai na dawo da kayanmu muka zauna a gindin masallacin muna zaune. Muka zuba sarauta Allah ido.
Allah.
Wallahi sai Allah ya kawo mana ɗauki. Muna zaune a gurin. Sai ga wani Balarabe ya zo. Ina fasfunan mu? Sai karɓi, muna zaune fa.
Shi wancan ya riga ya wuce.
Ya wuce. Kawai sai karɓi fasfunan mu ya haɗa. Sai ga boarding pass, ina kayan ku da label. Aka mammanna a wurin, a wurin fa ba a auna a scale ba fa.
ba ma Auna ba.
Wallahi aka mammanna, aka mammanna, aka ɗauki. Wannan abun ya na jima, na yadda na miƙa wa Allah, Allah kuma shi ne ya so.
Ta ce, "Amman yujibul mudarra iza da'a."
Wallahi.
Ya salam.
Allah ya so, sai gashi. Mu sauri mu shiga, saboda lokacin za a rufe ma jirgi. Kuma sama da mutum 100 da wani abu wallahi suna gurin.
Allahu akbar.
Kawai na yi tawakkali da Allah cewar in mun tafi Allah ne ya so. In mun zauna dama haka ya tsara. Sai kuma ya kawo mana ɗauki.
Allah.
Abin da ya mun ciwo nake so in baka labari shine wancan wakilin da ya taho da tawagarsa baya tunanin wai shi shugaba ne wanda kamata ya haƙura.
Ya tabbatar
Ya tabbatar da waɗanda suke su tafi. Shi in jirgi yake so a bashi, za a bashi a lokacin. Sa jirgi guda in yana so wallahi za a bashi. Amma waɗannan wani bai da kuɗin da zai ci abinci. Tunda ka riga ka gama kashe kuɗinka, gida ka taho gaba ɗaya.
Ƙwarai.
Amma shi buƙata ta sa shi lokaci guda ya taho sai ya tafi.
Wannan daga can ne?
Daga Jidda.
Dawo gida?
Eh, daga Jidda ne za a dawo.
Akwai wani da ya taɓa ba da wani labari, wani malami a can Katsina. Wanda suke shugabannin alhazai ɗin nan ne. To an riga an yi booking, jirgin farko zai dawo. To sai wata ta zo, wata matar gwamna ce. Su sun zo a jirgin baya. To ita tana son kuma ta zo da wuri.
ta taho da Eh, wanda ƙaƙa tsarin jirgin farko, fasinjan farko zai ɗauko.
Na'am. Fasinjan farko.
Na biyu, fasinjan biyu zai ɗauko.
Na biyu, Aiwa.
To amma in suka zo suna so su ji. Idan suka je sai su zo su ce sai an cire su.
To ai shi sai suka ce suna buƙatan ita tawaganta mutum 10. Suna buƙatan kujera Kenan za a cire mutum 10 na farkon su ko a mai da su baya.
Kujera 10. Dole. Jirgin ta ba?
To shi da yake Na'am.
In ko ba haka ba sai affecting duka jiragen. In wayannan da za su taho a na farko an mai da su na biyu, na biyun sai an cire 10, haka, haka, haka.
An mai da su na biyu. To shi sai da yake jajirtacce ne. Aka ce fa matan ya ce ba zai yi ba. Tunda an riga an tsara kuma an rubuta suna mutane ga su za su koma.
Gashi.
Kawai Alfarman da za a yi mata ta yi haƙuri ta zo a na biyu.
Manifest shine sunayen.
Amma na farkon nan ba zai yi ba. To kaga a irin wa'annan irin shugabanni masalan ya kamata a ce su ringa duba ya'ani talakawansu, Ya zamanto hidimansu ita ce farko, su su samu su tafi.
Talakawansu. Wallahi shine,
Tunda su yanzu ka ce normal.
Wato inda muka rasa shugabannin kenan. Ya kamata shugaba ya riƙa jin cewar zai iya rasa nasa dan ka rayu.
Don ka rayu.
To ba sa yi. Kawai suna kallon cewar kansu suka sani. Malam, akwai wani abu da zai baka takaici. Sai ka je Saudiya ka ga yadda suke kashe kuɗi anyhow. Wani abun shirme wanda bai kamata ba. Ko kuma wani ya ce ma ya tafi ibada kuma ka gan shi.
Amma yawo.
Allah dai ya rufa asiri.
Amin ya Rabbi. Ta bari in dawo har yanzu dai a kanka.
Na'am.
Kana magana alfarma da sauransu.
Eh.
A kamfaninka kana irin wannan?
Alfarma kamar?
Masalan wani zai zo ya riga, sai wani ya zo saboda ko alaƙanku da shi ko irin ai zai yi maka irin double in kuɗin da za ka ba shi. Kawai wanda ya riga sai ka ɗan ajiye shi gefe ka yi ma wancan.
Sai ka cire shi ka sa wannan. A'a, ba na yin wannan. Ba na yin wannan.
Kawai abin da zai yiwu zai faru shine idan ka sai ticket, ticket shi ne yake determining tafiyanka ko rashin tafiyanka. Yayin da dai ka samu visa, mostly yanzu akan tsare-tsaren da ya kamata mutane su dawo da yinsa yanzu shine group. Kamar yadda na baka labari a baya, mutanen Lagos, Cotonou, duk su haka suke. Kamaru, duk za ga group suke yi.
Suna haɗa.
In dai tafiya ce, to za ka samu sama da mutum 10 an yi group. A tafi ibada a tare, komai tare ake yi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, tare ake yi. Wanda ma bai iya aikin ba zai koya, zai yi.
Zai koya.
Zai yi aikinsa cikin nutsuwa da gamsuwa cewar ya yi ibada. Amma wani mu nan muna nuna muna da wayewa, ba mu da ita. Sai mutum ya je sai ga bai ma san me ake yi ba. Kawai ya biya kuɗi, ya tafi, ya hau jirgi, ya je masallaci, bai ma san ya ake ibadar ba wallahi.
Hu da shi.
Abin zai baka takaici.
Amma duk yadda aka je tare da jama'a, za ka fa'idantu sosai.
Za ka samu samu ilimi Sosai.
Kenan dai wancan alfarman babu ta ne.
Wancan alfarma babu wannan.
Amma a cikin sauran abokan aikin ka ana samu?
Ana samu. Ai akwai wanda zai zo yanzu misali, yauwa.
To me illan shi?
Misali kamar yadda na baka cewar Hajji Commission tana ba da slot, a baka mutum kaza. Aiki an baka mutum 100 misali. Sai ka sai da kujerarka guda 100. Ka fara aiki, sai wani ya zo ya ce ma yana son guda kaza a ciki.
Kai ka riga ka
Kai ka riga ka fa siyar da ita. Ya ƙara, ya faru bara waccan, ina jin shekara 2 baya, akwai wani kamfani da na sani. Ya faru. Ya cire, ya ce to ga wannan ya zo ya ninka masa. Ba kuma ninka, ina zaune ne suke maganar. Ya siya kaza, ya ce na siyar da ita kaza. Ya ce ya ƙara kaza, wallahi sai da ya rage wannan mutum 10. Sai da ya rage su ya siyarwa da wannan ɗin saboda duniya.
To yanzu su ya zai da su?
Ƙarshen ta sai dai ya tura su wani kamfanin daban wanda bai sai da nasa ba ya tura su, wanda sabis ɗin da zai ba da da bambanci da wancan.
Aji.
Yana da bambanci.
Akwai irin wannan shi ma da ya faru, shi a Niger ne. Su ma ka san irin agent ɗin nan ne suke da shi. To shi an yi booking wanda su za su taso daga Yamai, birnin babban jamhuriyar Niger. To da aka samu wasu irin wannan dai, ya zo shi ma kaza kaza zai ba da kaza. Sai aka ce to za a cire wane da wane. Maimakon su tashi a Yamai, sai su tashi a nan Kano.
Ta Kano.
Ta Kano. To kuma lokacin A ƙurarren lokaci za a ce maka ku jirgin ku Kano zai tashi maimakon Yamai.
Ya ƙure. Ya ƙure.
To ka kai ko ka riga ka sanar, ka yi budget, ka saki jiki, ka gaya wa jama'a da sauransu dole.
Ka yi budget ɗinka, ka saki jiki, za ka yi kaza, za ka yi kaza.
Amma aka samu wanda suka san abin da suke yi, su za su kafe sosai, kuma in suka fahimci kai ka san abin da kake, to sai su bari ka tashi daga can. Amma in suka gan ka hakan nan kawai sai abun.
Eh, ba ai suna so su ga wanda bai da wayewa haka. Ko ina aka tura shi zai tafi, ko ina aka gara shi zai je.
To kaga yanzu wannan wahala ita ce ka taso daga Yamai ka zo nan Kano da sauransu.
Wahala ce. An baka wani aiki ja wanda za ka zo kafin ka shiga ibada ka jigata. Sai ka ji kamar ba za ka yi aikin ba. Tunda tun daga nan an ɓata ma rai. Iya wannan gajiyar da aka baka, in ka tafi ibada za ka riƙa jin ciwon abin da ya faru.
Na'am. Ta Malam Miftahu, bari ka zo gyara tunda asasan ka zo gyara ne. Ka taɓa tara irin abokan aikin ka, agent da sauransu, irin a yi seminar, a yi waye da sauransu, a wayar da kansu akan ƙoƙarin yi ma fasinja kyautatawa da sauransu.
Agent. Fasinja kyautatawa, kaza, kaza.
Kun taɓa yin irin wannan?
Mukan yi lokacin taro. Ai dama ce akan yi annual general meeting. A shekara akan zauna sau ɗaya ɗan tattauna, akan ba da dama wanda zai ba da 'yan shawarwari, sai dai lokacin ba zai baka dama ka buɗe abin da kake so ka yi, ka yi gudanar gabatar da shi ba. Amma akan faɗi abin da ya point ɗin in suka fito, sai ka samu cewar eh, an da yawa ashe abin yana damun, suna kula da wannan abun. To sai a yi ƙoƙari, za ka ga dai an ɗan canja, ana samun canji. Ko yaya ake ragewa, ake ragewa, wata rana za a waiwaya sai ka samu babu.
Kuna da ƙungiya masalan wadda tana hukunta wanda suke wannan abu?
Akwai ƙungiya.
Ko ba ta da wannan ƙarfi?
Ba ta hukunci, kawai abin da yake faru kamar Allah da ya rufa asiri.
Akwai matsala kenan.
Eh, akwai matsala wallahi.
Akwai matsala.
Akwai matsala. Shugabanninmu sai Allah ya tambaye su. Kana shugaba, ya kamata wakilci aka, jagoranci aka baka. Ka sauke nauyin da aka ɗora ma. Amma ba a iyawa. Ba a iyawa.
Sannan kuma, yani, neman halalinka da kake yi, za ka iya yin shi ba tare da ka cutar da mutum.
Sosai. Kuma Allah ya sanya ma albarka a ciki.
Ya sa maka albarka na.
Sosai.
So kawun lokaci, son handama da son saurin samu.
Sai ka yi.
Kuma sai ka je ka kuma abun Ba daɗin ci, kuma sai ga ba albarka.
Ba daɗi ma. Wallahi ji za ka yi. Kai.
Allah ya kyauta.
Amin.
Tayyib, ina ganin bari mu ƙaƙare da wannan. Akwai wanda suke cewa ana, za ga yanzu kamar ita hukumar alhazai ta Najeriya NAHCON ta gama jigilar alhazai. Sai ka ji ana cewa ai akwai jirgin yawo.
Eh, shi ne.
Galiba ana cewa wannan jirgin kamar daga wajen ku yake fitowa.
Eh, shi ne yawanci 'yan international, yawa, shi ne international ɗin ai.
Shi ya yanayin shi yake?
Abin da ake kira da jirgin yawo shi ne yawanci fasinjojin za ka samu na agent ne, ba na haji. Haji tana shirya nata, hukumar alhazai tana shirya nata wanda take ɗaukar jirgi ta ba wa kamfanin jirgi kaza da kaza da kaza, su za su jigilar alhazanta guda kaza. Wa'annan agent su kuma su suke siya wa fasinjojinsu tikitin jirgin da suke so, wanda za su yi mu'amala da su.
Ba na
Ba na baya daga ciki, tunda an baka dama ne don ka samu wani abu ko kuma ka yi mu'amalarka cikin kwanciyar hankali. Tunda idan ka miƙa a can, ana sa abun yana cakuɗe musu su kamfanonin jirgin.
Su hukuma.
Ko dai schedule ɗin da suka yi wa alhazai, in an ce an fara yau, gobe, jibi, gata sai mun ɗebo su, to wayannan 'yan jirgin yawon ba za su dawo lokacin da suke so su dawo ba. Kwanakin za su yi gaba. In za ka yi kwana 18, 20, to aƙalla sai ka yi 30.
Kenan su wanda suka tafi a kafin su dawo da wancan.
Sai sun gama kwashe wannan alkawarin da suka yi na farko kafin su shiga wancan. Shi ne abin da yake faruwa. Amma international, in ka sai jirgin wasu kamfanoni daban ba wanda suke wa alhazai NAHCON aiki ba, to za ka tafi sanda kake so. In yau aka gama aikin haji kake so gobe ka dawo, za ka iya dawowa.
Kenan a nan dole jirgin yawo in kana son ka yin passenger booking, ka cire dukkan kamfanonin da suke mu'amala da hukumar alhazai.
E, ba duka ba su ma, tunda su ma akwai wanda za ka samu kamar Saudi Airline a bana sun musu, akwai Saudi, ina jin Saudi, sai Flynas, duk suna iya yi wannan. Sannan a agent ɗin ma akwai wanda sun yi collaboration da su airline ɗin. Za ka samu ko Max Air ko wani abu su yi jirgi guda. Nasu ne wannan. Za su ce kwana kaza muke buƙata, zai tashi yau, ga ranar da muke buƙatar dawowa. Ko da zai yi wancan aikin nasa, to za su samar da jirgin da zai ɗauko musu fasinjan san wannan lokacin.
Na yawo.
Eh.
Me amfanin shi? Jirgin yawon.
Amfanin shi kawai taƙaice kwanakin ne. Kwanakin
Da kuma lokacin da kake son ka dawo ko gobe.
za ka dawo. Eh, misali lokacin da kake so, aikin haji yana da tsari ko da a group ne. Kaga in an ce kwana 20 ɗin nan za a yi, to sai an yi 20 ɗin nan. A ko da a jirgin yawo ne. Akwai kuma wanda kwana 15 zai yi ko kwana ƙasa da haka zai yi. Yau sallah ya je ya yi zamansa na Mina, ya gama ya ƙare, washe gari yake so ya taho, zai iya tahowarsa. Duk da dai passport ɗinsa yana hannun hukuma ta Saudiya.
Ma za ta bashi.
Sai an je, sai ba za ta bashi ba, sai an je an tabbatar da tikitinsa yau zai tafi, a bawa direban da zai kai shi airport, sai ya kai shi airport sannan zai bashi. An yi handing over. Ya fita daga hannun hukuma, ya zama gashin kansa yake ci.
Wani zai ce ai jirgin yawo kamar irin yanzu in ya tashi zai je
Eh, sai ya je ƙasarsa ba.
Ba sai ya je waɗansu ƙasashe kafin ya kai ka.
A ba ƙasashe ba ne.
Sai ya yawo a duniya masana.
No. Abin da ake nufi shine misali, a ce mu ce jirgin Ethiopia. Idan ya tashi daga Kano, to sai ya koma Ethiopia, Addis Ababa.
Sai ya transit.
Sannan sai ya ɗauke ka, sai ba wannan jirgin da ka hau za ka hau ba, wani jirgin za su saka, tunda suna da fasinjoji daban-daban.
Wani jirgin
Ai jirgin ƙasan ne.
Sai sun tara.
Bai da license ɗin da zai tashi direct daga ƙasar ka ya tafi, sai dai in charter aka ɗauke shi.
Agreement ɗin da suka yi in charter ne, to zai iya ɗaukaka daga Kano ya sauke ka Madina ba tare da ya koma can ba. Jirgin a ƙasar ka hayo shi.
Kenan misalin wanda NAHCON suke yi.
Zai ma aiki. Yawwa, irinsa.
Sai su ɗauka daga nan an cika gaba ɗaya kawai sai Jidda ko Madina.
Haka abin yake. Haka Wancan in dai kai ka siya international ne, sai ka je ƙasarsa ka sauka.
Amma shi wancan dole sai ya sauka.
Sannan sai su haɗa ka da fasinjojin da suke da shi na wanda zai shiga wannan ƙasar, Ƙasashe da dama, Sai su ɗora ku, sai ku tafi.
Wani ya fito daga ƙasa kaza kaza kaza, dama zai je Jidda, sai a haɗa. Shi amfaninsa bai da matsaloli sosai kenan ko?
Bai da matsala. Ai in sun ce ma ƙarfe 1:05 zai tashi, to zai tashi ƙarfe 1:05.
Irin kamar a ce kana zaune kai booking za ka tafi wata za ka tafi irin kamar Dubai ko waye da sauransu dai misali.
Suna da alƙawari. Haka.
Lokacin da aka sa shi za a tashi.
Lokacin da aka sa ma zai zo. Zai sauka kafin yana ɗan rage minti 5 ko ya ƙara minti 5, ya danganta. In an samu delay za su sanar da kai. Idan an sami yanayin weather ya canja ko wani abu zai ɗan jinkiri ko wani abu makamancin haka, za su gaya ma kafin lokacin. Saɓanin wa'annan, wani a ce yau za a tashi, a sai gobe, ba ma rana, ba ka san yaushe ba ne, ka sa abu a kanka da yawa.
A je a yi a yi ta kwana abun nan a airport. Amma nan bana an samu kwana airport.
An samu canji. Wallahi na ji daɗi wannan, ban taɓa jin daɗin aikin da aka yi shi na yi farin ciki kamar na bana ba. Wallahi alhamdulillah.
An yi tsari sosai.
Alhamdulillah.
Maki nawa za ka ba su a cikin 100?
Ai in ana ba da 1000%, wallahi zan ba su.
A kan 100.
Eh, zan ba su 1000%. Saboda a baya abubuwan kurakuran da ake samu da abubuwan da suke faruwa, wallahi an goge su.
Masha Allah. Subhanallah, za ka gama gaskiya a cikin ya'ani ƙwararren lokaci an yi aikin da ba a taɓa yin irinsa ba gaskiya.
An yi aikin yadda ya kamata. Ba a taɓa yi ba. Ba ni dai a rayuwata da na taso har na san wannan harkokin, ba na jin akwai shekarar da aka yi irin wannan. Sanda na yi aikin hajji na na farko 98 na yi. 98 kusan mun fita airport kwanan mu 2, mun kwana 2 a airport.
Kwana 2.
Kwanan mu 2 daga Kano ma muka kwana a camp, aka ce jirgi zai zo za mu tafi, muka taho terminal inda jirgin yake tashi, a layi, a jera jakunkuna muna zaune a nan muka sake kwana.
A wurin?
Kwana 2.
La ilaha illallah. Insha Allah zai zama tarihi bi idhnillahi ta'ala.
Amma yanzu alhamdulillah in ka fita za a ce a ɗauke ku a bus a kai ku a yi screening a ba ku boarding pass a yi waye, sai jirgi.
Shikenan, sai jirgi. Alhamdulillah. San abubuwan ne idan aka tsaya aka tsara. Sannan su ma karan kansu mutane suka bi tsari, suka bi dokokin da aka ɗora. Sai ga al'amarin ya tafi da sauƙi.
Da abun zai tafi
Tayyib, Malam Miftahu, a ƙarshe wani abubuwa kuke buƙata na fasinjojinku da suke mu'amala da ku, ko kuma kafin nan harkan zuwa umara kawai kuke yi da shi, ko akwai kuna irin kaman tafiyan yawon buɗe ido na a wasu ƙasashe? Kuna ba da irin
Muna yi bayan haji da umara da nema wa yara karatu a wasu ƙasashe duk muna yi. Then misali bizar kasuwanci ita ma China, UK, wannan other ƙasashe dai, duk inda duk biza da kake so in Allah ya yarda in ka zo za mu, in ba ma yi za mu yi guiding naka. Ga yanda za ka yi ka samu, ga yanda za ka yi kaza, ka yi kaza. Saboda wasu abubuwan za ka samu suna da tsauri in ka zo ɗin mukan gaya ma ka bi hanya kaza, ka bi hanya kaza, za ka samu cikin sauƙi. Idan wanda za mu iya yi ne kai tsaye ba sai ka je ba, za mu gaya ma to za mu yi maka lokaci kaza in Allah ya yarda ka zo karɓa. Kuma alhamdulillah Allah yana taimakon mu.
To, alhamdulillah.
Mukan yi cikin nasara.
Me kuke kuka da shi ga fasinja wanda kuke son ku gyara, su gyara?
Yawwa, Abin da ya kamata fasinja ya gyara, kusan damuwar mu shine fasinja zai gaya ma yana so zai yi tafiya. Ka caje shi kuɗin aikinsa kaza ne, wani ba zai baka complete kuɗin nan ba. Zai baka rabi ko 1/3 ko 2/3, wanda kuɗin ba zai ma aikin ba. Kai kuma idan ba ka yi aikin ba, ƙarshe za a yi asara a ciki. Ka sa aikin dole za ka yi payment. Kuɗin ba zai kai kai payment ɗin ba.
Afwan, kafin ka wuce, bi ma'ana aikin da za ka yi mishi dole kuɗin da zai bayar, sai ka cire wani kaso kai tsaye ka ɗiba a cikin kuɗin nashi kawai.
Ai da kuɗin za ka yi.
So in bai baka ba zai za a samu jinkiri da abun nan.
In bai bada kuɗin ba, za a samu jinkiri ko kuma asara a ciki. Abin da ya sa na kirawo jinkiri ko asara. Idan mutum ya baka aiki, yana da lokaci. In ka sa aikin yana da lokaci kuma bai biya ba, za ka biya. Ko dai ka nemo kuɗin aljihunka ka biya, ko kuma ya biya kai masa aiki.
Ko kuma ka ɗauko na wani ka sa kuma a ji a samu matsala kamar
To, shi kuma in kana tunanin zai daga ƙarshe kuma in bai cika ba ko ya canja shawara zai fasa, to shi kuma za ka samu ka yi asarar wannan kuɗin da ya biya. Sai a fara tunanin ya za a yi a biya ni kaza, ni na fasa, ni na yi kaza, ni na yi kaza. Wanda ka yi masa aikin kusan 80%.
Kenan kuna buƙata a wajensu in dai ka zo ka ce ka biya kuɗi.
Yau in an gaya maka kuɗin ka kaza ne, to bayar a yi maka aikinka. In Allah ya yarda ba za ka samu wata damuwa ba. Amma in ka ba da wani part payment, ƙarshe aka zo ana ta bibiyar cika, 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 baka cika ba. To kuma wata failure ta zo, da kai zai kuka.
Ƙwarai.
Zai ce ai na baka kaza, me yasa baka yi ba? Wanda kuɗin da ya bayar bai isa yi aikin ba. Kuma kai in ka ce wani kuɗin za ka nemo, kai ma kana wasu harkokin, ya kamata ka ya biya kai masa aiki inda yana so.
Abin da kuke so kawai su gyara kenan.
Abu Su gyara. In an ce kaza ne, biya a yi ma aikinka.
Sai me?
Zai rage waccan matsalar da take faruwa.
Akwai wani abun da kuke kuka da su bancin wannan?
Kusan dai shi ne damuwar. Sannan yauwa fasinja, duk wanda ya yi maka aiki, ka nuna masa ya kyau, ya yi, ka ji daɗi. Zai ƙara masa ƙaimi wajen gudanar da wani abu. Kuma inda ka ga ya yi kuskure a aikin da ya maka, ya kamata ka gaya masa ya gyara wuri kaza, ya gyara wuri kaza. Ita ce nasara.
Kuna ba da daman ƙorafi?
Ana badawa.
To wancan shi ko zai ce ai kuɗi ya biya aka yi mishi aiki, me zai sa ya tsaya na wani gori maka?
Eh, akwai abin da ya kamata mu cire wa kanmu duka. Jin kai. Na isa na yi kaza, ko kuma ni ban isa in ma kaza ko in ce da kai kaza ko wani abu mai kama da haka ba. Kuskure ne. Duk abin da nake so na kalle shi na ci gaba ne, ya kamata a ce mun haɗu mun ci da juna gaba. Ita ce rayuwa. Amma akwai ɗaiɗaikun mutane da za ka samu su ba sa iya haƙuri. Za ka yi musu ɗan tuntuɓe, ɗan mistake za ka yi ƙanƙani, ya dinga shouting kenan, ya dinga.
Azazzala.
Amma shi kuma zai maka baya so ka yi.
Shi dama ana cewa shi kwastoma baya laifi ko?
Eh, baya yi. Sarki ne ai.
Sarki.
Sarki ne. Lallaɓa shi ake yi.
Ka subhanallah Allah, ko da kai kana ganin cewa kana da kuɗin da za a yi maka komai. A ƙarshe ai hidima ce. Tunda kai kuɗinka ba za ka iya zuwa kai da kanka.
Hidima aka yi ma. Ba za ka iya kai ba. Eh, ba zai yiwu ba.
Dole.
Ba zai yiwu ba. Aiki ka bada.
Sai ka san aiki ka bada.
Kuma sai an yi.
Haka ne. Malam Miftahu, muna godiya sosai.
To masha Allah.
Amma ina ganin kafin in rufe akwai wata tambaya ita ma mai ɗan zafi haka.
To babu damuwa insha Allah.
A wani lokaci za ka samu kai masalan kana da kyakkyawan niyya, kana son kai mutane hidima ba tare da samun kuskure ba. Amma kuma a cikin wanda suke kamar ma'aikatanka masalan, a tsakiya akan iya samun wani shi ya je yayi abun da bai dace wanda zai iya kawo maka matsala. Kana samun irin wannan? Ko ka fahimci?
Kamar
Masalan kana da mataimaka.
Ma'aikata.
Ma'aikata. Wani kafin a zo a wajenka sai an bi ta wajen shi. Shi ko zai iya sa wani abu yani tsakanin shi da kai da fasinjan naka.
Ko shi da na gane.
Ko shi, aiwa, wani abu dai ya ɗan faru haka da sauransu.
Ya faru, Yana faruwa. Yana faruwa.
Ya kake ganin illa wannan kuma me
Wato illa ce ba ƙanƙanuwa ba. Ni abun da na kalle shi, ita rayuwa da kake kallo, duk mutumin da ka ce zo mu yi mu'amala, mu taimaka wa kanmu da kanmu da al'umma, to ya kamata ka zo mu haɗu mu yi. Kar ka kalli me za ka samu kai kaɗai. In ba wancan, in ba kai, wataƙila ba za ka zo wurin ba. Dalilinsa ya zo, dalilinsa shi wannan ɗin da ya zo gurinka ya zo.
Ƙwarai.
Kaga bai kamata ka hofuntar da wancan ba. To sai shaiɗan ya sa maka wani abu a ranka cewar bari Ai ni zan maka wani abu ƙasa da shi. Ko ya yi ƙoƙarin kautar da shi daga kanka. Idan mai hankali ne, to ba zai sake mu'amala da shi ba shi ma, tunda yana cin dunduniyar wanda yake kulawa da shi. Ko da ragin me zai samu, wallahi wani ba zai sake mu'amala da shi ba, kuma zai neme ka ya gaya ma, dan ya faffaru. A zo a gaya maka wane da wane da wane, ko wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya kamata ka kula, ka kiyaye wuri kaza, ka gyara wuri kaza.
So kaga a nan ma kai kana ka samu inda za ka ɗan ci abinci. Kuma duk ko da yaushe albarkanci ake nema.
Ita ake nema.
In ka yi haƙuri, za ka samu Gaggawa.
Wallahi gaggawa ce da mu. Gaggawa ce da mu. Musamman zamanin nan, za ka samu yaro ne yanzu za ka nemo shi, ya za mu haɗu mu rufa wa kai asiri, mu taimaka wa iyayenmu da ƙannenmu. Amma sai ka samu shi ƙoƙari yake kashe ka, shi ya rayu.
Ajib, ajib.
Kuma rayuwar nan ba za ta yiwu ka tafi kai kaɗai Dole sai ka jingina, sai ka samu ƙafafuwa.
Ba za ta yi ba. Bai yiwa. Bai yi ba. Ta yi Malam Miftah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara buɗi da abun nan.
Amin.
Amma dai har yanzu zan ce wannan sana'a ga matasa sana'a ce sosai wadda in mutum ya riƙe gaskiya zai amfana da ita ƙwarai.
Yawwa, tana buƙatar gaskiya, tana buƙatar gaskiya da amana. In dai ka riƙe wa'annan abubuwan, duk harkar da za ka yi, gaskiya, amana. Wato ba na mance wata kalma da mahaifiyata take gaya min. Ban san mahaifinta ya yi irin wannan sana'a ba.
Ya salam.
Sai da wani abu ya faru sai take ban labari, ai ta san irin matsaltsalin da suke cikin wannan harkar. Sai na ce mata ni ai dama na ji ana ta ce ejen macuci ne, kaza kaza, waye waye. Sai ta ce mahaifinta saboda pressure da aka sa masa shekarar da suka yi aikin haji, tun daga can ya ɗauko zazzaɓi.
Inna lillahi.
Wallahi yana dawowa nan ya rasu.
Subhanallah.
Dalilin wannan aikin shekara lokacin ungulu da kan zabo ake yi ma. Take gaya mana cewar gashi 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 gashi, don haka wani abu bako a ciki kamar bata ganin wani bakon abu, kamar abu ne wanda yake an saba da shi. An saba da shi. Sai ta ƙara min ƙaimi. Kullun zancenta ɗaya, ka riƙe amana, ka yi gaskiya. Ka yi gaskiya, ka riƙe amana. Wallahi in ta nemi wannan kamar karatu take yi.
Allah sarki.
Tai ta maimaita shi, tai ta maimaita shi, tai ta maimaita shi.
Kaga irin wannan iyayen ba ta duba yani kowace hanyar da za ka bi ka samu kuɗi a zo a yi mata hidima da sauransu. Ita kawai amana.
Bata bata bata. Eh, ka riƙe gaskiya da amana.
Gaskiya, Ka samu albarka bas a cikin aiki.
Gaskiya, amana. Wallahi. Eh. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhazai nawa za ka kai a bana? Wanda suke ƙarƙashin ka.
Bana ina da mutum 40.
40.
Eh, insha Allah za mu tafi 29 ga wata.
VIP ne ko abun ne?
A'a.
Da naka ya travel in naka VIP ne malam malam Miftahu.
Ai, Allah na tuba, Allah na tuba yanzu, a ba manya-manyan mutane ba ne. Eh, muna da mutum 40 insha Allah za mu tafi.
Eh? Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa albarka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin, amin.
Muna godiya sosai da amsa mana wannan gayyata. Sannan kuma da buɗe mana ƙirjinka ake cewa da amsa mana tambayoyinmu da wani lokaci suna ɗan zuwa da zafi, wani lokaci kuma da ɗan sauƙi.
To masha Allah. Masha Allah.
Wannan ba shakka da yawa daga cikin al'umma, musamman masu kallo, za su ƙara fahimtar irin wannan aiki da kamar yadda ka faɗa ga yadda ake kallonsa. To kuma ga irin abubuwan da ake samu, ƙalubalen da ake samu da sauransu, kuma ga hanyoyin da ake bi saboda a magance su.
Da ƙalubale,
Wasu abubuwan ba wai irin da gangan ake yin su ba.
Yake faruwa ba.
Kuma wasu suna yin shi da gangan ɗin.
Wanda gangan yake yi, ganganci ne.
Aiwa. Ganganci. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Muna godiya sosai.
To masha Allah.
A ƙarshe me za ka ce ma 'yan uwanka agent wanda za mu rufe da shi insha Allah?
To alhamdulillahi. Kullum magana ta ɗaya ce. Kamar abin da mahaifiyata ke gaya mun, ka yi gaskiya, ka riƙe amana. Ka yi gaskiya, ka riƙe amana. To ita zan ba mu shawara. Duk abin da za ka yi gaskiya a cikinsa, to Allah zai taimake ka. Kuma ba za ka samu damuwa ba. Duk abin da zai faru in kuskure ne, wanda ya kalle shi zai san cewar ba kana sane wannan abin ya faru ba.
Ba kana sane ka.
Insha Allah.
Fasinjojinka in kai musu hidima shi kenan ba za a ƙara ganin su ko suna sake dawowa?
Ah, alhamdulillah, ah, alhamdulillah. Ai zai wahala duk shekara wallahi wani zai ka duk in kai wannan shekaran kai mutum ɗaya, to zai kama uku.
Allahu akbar.
Shi ma wanda ya ji daɗi zai yanzu haka akwai mutane na 'yan Ikara ne, 'yan Kaduna, 'yan waye, wallahi yanzu haka akwai 'yan Saminaka.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Kashi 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 kashi. Ba wai ba agent ɗin bane, amma jin daɗin mu'amalar da ake yi.
Allahu akbar. Ya salam, ya salam.
Wallahi shi ne jin daɗin mu'amala.
To shi yasa amfanin riƙe gaskiyan kenan. In kai mutum ya ji daɗi kai masa abu da gaskiya, sai ga yana tuka maka kwastomi ba tare da ma kai ka wahala wajen neman su ba.
Sosai. Sosai. Sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Muna godiya sosai.
Masha Allah.
Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya.
Amin, amin, amin.
Kuma in an je a samu cikin addu'a.
Insha Allah.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu, nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da babban baƙonmu Malam Miftahu, bari in ga ina ne Ina ne na sa sunan Asha.
Insha Allah. Salisu.
Yawwa, Miftahu Salisu mai ƙaho. Daga ina mai ƙahon ya zo? Ko
Wannan sana'a ce ta mahaifina.
An taɓa sana'a ne?
Sana'a ce ta mahaifina.
Aiwa, ake masa da wannan laƙabi.
Shi wato ya yi harkar ƙaho ne. Yana kai shi ƙasashen Turai.
Ya salam.
Lokacin Sosai, eh.
Har ƙasashen Turai? Masha Allah.
Ya yi harkar ƙashi da shi ƙahon.
To muna godiya, Malam Miftah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sanya muku albarka, ya ƙara wa gidan talabijin ɗin nan burinƙasa, ya kai ta inda ya wuce inda take.
Amin, amin, Amin. Amin. Afirka TV, amin. Amin ya rab. Amin, amin. Dama shi koyaushe aikin shi hidima al'umma.
Shi ne.
So za ga gidan talabijin ne ba irin gidan talabijin in kasuwanci na cin riba ba ne. Duk abin da ake sawa saboda dai a yi ma al'umma hidima, a wayar da kansu akan abubuwan da suke gudana a kewaye da sauran addini ne, tattalin arziki ne, dai ga wasu nan dai abubuwa, masha Allah.
Masha Allah.
Muna godiya sosai. Shi yasa muke son duk lokacin da muka neme ku, saboda ga babban manufan tamu, sai ku amsa muna gayyata.
Allah ya saka Insha Allah babu damuwa.
Allah ya saka alkhairi.
Insha Allah, Amin.
To ƴan uwa masu kallo da sauraro, madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri, ba zan tsawaita muku a rufe ba, amma dai kar ku manta shirin yana nan jingim a cikin shafinmu na YouTube wanda za ku iya kallon shi a duk lokacin da kuke buƙata da kuma lokacin da kuke so da kuma duk yanayin da kuke ciki. Kuna sauraron sauti kaɗai ga wanda idan kallon zai musu nauyi, za ku iya sauraron sauti kaɗai a manhajojin sauraron sauti, musamman ma muna da Spotify da kuma YouTube Music da Apple Podcast ga masu ɗauke da iPhone inda masha Allah. Daga nan nake cewa kasance lafiya sai wata haɗuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya Malam Miftahu. Allah ya saka.
Amin.
Shukran jazilan.